Assalamu alaikum. Dan Allah malam, menene ingancin wannan maganar cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai yi shekara 2000 ba a ƙasa? Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan hadisin ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi wani adadi na shekaru da duniya za ta yi ba bayan rasuwarsa. Da haka wannan babu ita. Ya tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, malam, wai shin dan Allah ya halarta saurayi ko budurwa su rinƙa yi wa junansu sun ba, wato kiss, sai ce kiss in bracket, ya ce ko runguma da riƙe hannu don ƙara wa juna so? Dan na ji wani malami ya faɗa ya ce ba laifi ba ne in dai dan so ne, kuma ya kafa hujja da ayar Alƙur'ani cikin suratun Najmi bayan bismillah aya ta 32, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Wani ana ta faɗa yana ta tsaki. Matsala ce ta ilimi. Sahabbai sun tattauna akan wannan. Abdullahi ɗan Abbas da ya zo fassara wannan ayar sai ce ba abin da zai daidai da fassara wannan ayar sai hadisin da Abu Huraira ta rawaito. Abu Huraira ya rawaito hadisi wanda yana cikin Sahih Bukhari da sauran littattafan sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min ibni Adam illa wa qad kutiba lahu hazzuhu min az-zina. Duk wani ɗan adam da ka sani an rubuta masa rabansa na zina. Fa huwa mudrikuhu la mahala, kuma sai ya riske shi ba makawa. To sai manzo Allah yayi fashin bakin me yake nufi, sai ce al-ainani tazniyani wa zinahuma an-nazaru. Ido ma yana zina. Zinar ido shine ya ga abin da bai halatta ya gani ba na matar wani ko wata matar da bata halatta gare shi ba. Yanzu akwai a duniya wanda bai taba ganin matar da ba tasa ba, ba ta wani ba, kuma bai sha'awa ba? Babu, babu shi. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce wa rijlani tazniyani wa zinahuma almashyu. Kafafuwa ma suna zina, zinar su su taka su je wajen da Allah bai yadda ba, wannan zinar kafa ce. Wal yadani tazniyani wa zinahuma albatashu. Hannuwa guda biyu suna zina, zinar su shine su taba abin da bai halatta ba. Yanzu ko karɓar canji da bayarwa baka taɓa hannun wata ba? Ba makawa. Duk ai ta a'udhu billahi, ai ta a'udhu billahi, amma dai ya faru ai ko? To a ƙarshe sai manzo Allah ya ce wa yusaddiqu zalika al-farj aw yukadhibuhu. Amma duk da haka baka ce mutum yayi zina dan ya taba hannun wata, ko ita ta taba hannunsa, ko ya kalli wata ya ji daɗi, ko ita ta kalle shi ta ji daɗi, ko ya sumbance ta, ko ita ta sumbance shi, ko ya taka ya je inda hakan ya faru, baka tabbatar masa da hukuncin zina ko ka kira shi da suna mazinaci, sai in me? Sai in ya sadu da ita saduwa ta farji da farji. Shine manzo Allah ya ce wa yusaddiqu zalika al-farju aw yukadhibuhu. Amma sai zina ta auku da farji sannan ake tabbatar da mutum hukuncin zina. An fahimci wannan aiko? To da haka Abdullahi dan Abbas da ya kawo wannan hadisin sai ya karanto wannan aya. Ita zina ta saduwa wannan ita ce babban zunubi, kuma ita ce wacce muminin ƙwarai baya yi, yana ƙoƙarin ya guje mata. Amma ƙaramar zina ta ka kalli matar da ba taka ba ka ji daɗi, ko ki kalli mijin da ba naki ba ki ji daɗi, ko wata ran a haɗa jiki ko a sumbanci juna, wannan kowa yana iya yi, mumini ma yana iya yi, baya cire shi daga cikin sunan mumini. Yana da cikin saga'iruz zunub, wanda shi daman mumini yana iya yin saga'iruz zunub, amma kaba'ir ne baya yi, yana iya ƙoƙarin sa wajen ya nisance su. Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, sai Allah ya ce illa lamam. Da haka Ibnu Abbas ya fassara lamamu da su ne waɗannan abubuwa. Ko ka kalli matar da ba taka ba kai sha'awa, ko ita ma ta kalli mijin da ba nata ba ta sha'awa, ko ka sumbanci budurwarka ko ta sumbance ka, ko ka taba jikinta ko ta taba jikinka, wannan ana irga shi cikin allamamu. Wani sahabi ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na keɓance da wata mata, duk abin da namiji yake yi da mace sai da nai da ita, saduwa ne da ita kawai ban yi ba. Sai manzo Allah ya shiru ya amsa, ya kula shi. Ashe annabi jira yake a kira sallah, ana kiran sallah aka je aka yi alwala da shi, aka yi alwala, aka yi sallah, aka yi komai, da aka dawo aka zauna. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanayinsa ya canja, sai wahayi ya sauka gare shi.
Sai annabi ya ce ina mutumin nan da ya gaya mana abin da ya ɗazu? Sai ya ce gani. Shi daman gaskiya da gaskiya neman mafita yake, imaninsa ya motso shi ya zo a gaya masa menene mafita, haddi za a yi masa ko kafara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka yi kiran sallah kayi alwala kayi sallah tare da mu? Ya ce eh na yi. Sai ya ce tashi ka tafi, Allah ya yafe ma. Sai ce ya ma'aikin Allah, domin aya ta sauka cikin suratul Hud, innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Sai annabi sallallahu alaihi sai mutumin ya tambayi annabi ya ce shin wannan hiya li khassa, wannan damar ta wace ni kadai? Sai annabi ya ce balli ummati amma, kowa cikin al'umma ta zai ci wannan alfarmar. To amma lokacin da malami zai faɗi wannan, kada mutane su fahimci ba da dama yake ta aje ai shashanci. Kuma shi ma duk malamin da ya faɗi wannan da nufin buɗe ƙofa da mutane su yi shashanci, to bai yi wa Allah da ma'aikinsa adalci ba. Shi abin da yake na saɓo ko da ba makawa sai ya faru, to amma ba a tallata shi. Asali shi ɗan adam da kaga an yi shi ba a yi shi don ya zama mala'ika ba. Duk yadda mutum zai nuna maka shi na Allah ne a fili, ƙarya yake yi, a shi ma akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Wannan shine gaskiya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutane duk za su zama na Allah fai da ɓoye ba sa laifi, to Allah rufe duniya zai shafe ta, saboda ba haka ya tsara ta ta kasance ba. Allah ya yi duniya, ya yi ‘yan adam, baya so su yi saɓo, amma ya halicci saɓon a jikinsu, ya san ba za su iya ki ba. Shi yasa ya ta tallata mana ƙofar tuba, ya ta nuna mana damammakin istighfari. Shi shaidan kullum so yake mu yi saɓo kuma ya mantar da mu istighfari. To Allah dan ya ba shaidan haushi, da ya dage ya ci alwashi sai ya ruɗe mu, sai shi kuma Allah ya ce to ni kuma na buɗe musu ƙofar tuba, ka ruɗe su, ni kuma in suka tuba ni kuma in karɓe su. To shi yasa shedan ya fi jin haushin istighfari sama da jin haushin laifi. Ya san ko bai zuga ka ba sai kayi kayanka, saboda da kayanka aka haife ka, da kayanka aka halice ka. Shi yasa ma za mu ta ganin akwai wasu lokutan da shedan ba shine asalin wanda yake sa mutane su yi laifi ba, sai dai yakan zo ya zuga su, ya dada hargitso su, ya dada yi musu famfo, amma asali su ma suna da manufar haka. Kuma shi yasa za mu ga akwai limit ɗin da mai laifi in ya kai, shedan yana janye jiki, saboda ya san ka kai lokacin da ko bai taba ka ba za ka yi kayanka. Shi yasa Allah ya ce ka masalil shaytani iz qala lil insani kfur, kamar shedan ne zai zo ya ziga ka ya kwadaitar da kai kafirci, amma da zarar ya gama zigar to zai ja gefe baka, ya gama maka caji, ya san yanzu ko babu caja a jikinka za ka yi aiki. Shi yasa kun ga a cikin azumin Ramadan manzo Allah ya ce ana daure shedan, amma mutane nawa suke sako? Amma fa shedan din a daure yake. Malamai suka ce saboda mutum din shi ma kansa a jikinsa akwai tasiri na sako, kuma shedan yana yi mutane mu'amala ta caji. Ga misali nan a fili na cajin waya, yanzu in ka sa caja ka caja wayarka, ko ka zara caji sai ta ci gaba da ne aiki. To shedan da ya san a watan Ramadana za a daure shi tun a Sha'aban, tun a Rajab, sai wa mutane caji. Da aka da Ramadana ya zo an ɗaure shi, dama akwai cajin sa a jikin mutane, sai su je su yi ta aikin su, da an sako shi kuma sai ya dawo sai a haɗe. Da haka dai ya ƴan uwa, mas'ala ta ilimi dole ne idan an zo kanta a tsaya a yi wa mutane bayani su fahimta. Ai ta rufe rufe ana wani goce goce ba shi ne gaskiya ba. Wata rana manzo Allah fa dan ya nuna mana a aikace dan adam ba zai kuɓuta daga ire-iren waɗannan abubuwan ba. Annabi yana zaune da sahabbansa, sai ga wata mata ta fuskanto, tana tafiya irin ta yauƙi da karairaya irin yadda mata suke yi. Sai manzo Allah ya tashi ya shiga gida, sai ya fito, sai yake cewa da sahabbansa duk wanda daga cikin ku ya ga wata mata ta taho ta burge shi ta kayatar da shi, yana da aure ya shiga gida ya sadu da iyalinsa, domin duk mace abu ɗaya ce. Sharrin kawai da shedan yake maka sau da dama sai ya hawo kan jikin wata mata ya ta nuna maka kyanta, ko da matarka ta fi ta kyau sai ka fi ganin kyan waccan ka manta da na matarka. Mafi yawan mutanen da suke neman matan banza, matansu na gida sun fi matan banzan kyau, amma shedan ya fi nuna maka kyan waccan sai ya mantar da kai kyan matarka. To kaga wannan a aikace annabi ya nuna. Manzo Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce ya Ali, la tutbi'in nazaratan nazara, ya kai Ali, kada in ka idan ka ya subuce ka kalli wata mata kyanta ya burge ka kuma ka ci gaba da binta da kallo. Fa inna lakal ula wa alayka thaniya. Allah yana ƙyale maka kallon da kai na mistake da farko, amma in ka sake bi na biyu to za a rubuta maka alhaki. Wata rana Fadl dan Abbas, kanin Abdullahi dan Abbas mai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Ahlul Baiti ne, dan gidan Sayyidina Abbas. Annabi ya goyo shi akan doki za su tafi Maka aikin haji daga Madina. Ana tahowa kawai a hanya sai aka haɗu da baƙin alhazai. A ciki akwai wata zankaɗeɗiyar mace kyakkyawa. Fadlu yana ta kallanta, annabi yana ta kawar da kansa. Ya kalle ta, annabi ya kawar da kansa. To yanzu wani zai zo ya nuna maka cewa shi waliyi ne, ba zai kai dai ka yi iya ƙoƙarinka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Yo ai lokacin da namiji ma wai ya gama ci ta wani shehin mu, Allah ya ji kansa da rahama, ban san ko ya mutu ba, wani babban malami ne a ƙasar Suriya, Sheikh Usainu Ashish, ya karantar da mu a Sudan. Kun san mutanen Sudan suna da al'adar gaisawa da mata, su al'ada ce a wajensu. Yanzu ɗan Sudan idan ya gama ce zai bangaji kirjinta, ta bangaji kirjinsa, su haka gaisuwa take a wajensu. Da yawan mutane Larabawa suna da irin wannan, Indiyawa suna da irin wannan, Turawa suna da irin wannan. Zaka ga tsakanin namiji da mace akwai kiss na sha'awa, amma akwai kiss na gaisuwa su a wajensu. To shi wannan malamin sai yake mana wa'azi da 'yan Sudan cewa haramun ne namiji ya rinka gaisawa da mace. Sai wani ɗan Sudan ya ɗaga hannu ya ce to ai mu ba mu ɗau wannan wani abu ba, mu ba ma jin sha'awa. Sai ce to ba da irin ka nake magana ba, da maza nake magana. Yanzu duk wani namiji da zai gama ce kyakkyawa ta wuce ya ce kai shi bai ba, to ba namiji ba ne, ai dama asali namiji in ya gama ta zai yi sha'awa. To amma me ake so? Sai ka danne sha'awar taka, ka tsoraci Ubangijinka, ka yi iya abin da kake iyawa. Amma duk wani ɗan adam namiji lafiyayye jikinsa ya haɗu da mace, negative ce da positive, dole sai wuta ta wannan shine asali. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon kamewa, Ubangiji ya taimaka mana wajen kamewa. To da haka wannan shine amsa dangane da wannan tambayar. Takarda ta ƙarshe kuma neman addu'a ce. Allah maɗaukin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa abin da muke tunkara a wannan ƙasa tamu mai albarka na zaɓuɓɓuka da za a yi, a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya kare mu daga dukkanin wata fitina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.